Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babbar jarabawa kenan. Sai Annabi Adam ya ce, ya Allah, kamar kimar ya zan fitar to. A wannan hadisin na Abi Huraira yace sai Allah ya ce masa kowace 100 ka ciro mana mutum 99. Menene ya rage kenan a cikin 100? Ɗaya. Sai sahabbai suka numfasa suka ce, ya Rasulallah, idan za a cire a cikin kowace 100 a cire ɗaya, to mu ina za mu kai kanmu? Ya za mu yi kenan? Sai manzo Allah ya ce, ku kwantar da hankali. Ice ai ku akan al'ummomin da suka wuce, to kamar baƙin gashi ne a jikin farin sa. Ma'anan an ɗauko yammu mu al'umma Annabi Muhammad akan yawar al'ummomin da suka gabata, to kwatancen shine a ce ga wani sa fari fat, gashin shi duk gaba ɗaya fari ne, amma ga wani gashi guda ɗaya baki a jikin shi, zaka hango shi? Ai zai wahala ka gano wannan gashin ba. Ina fatan mun gane. To manzon Allah ya ce shine kwatancen yawan mu a cikin sauran al'ummomi da suka gabata. To anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi dogon bayani ba, amma a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ƙara bayani. Manzon Allah ya ce idan aka ce da Adam ya fitar da 'yan wuta, ya ce ya Allah kamar ƙimar ya, sai Allah ya ce masa kowace dubu, shi a riwaya sai haka ya kawo, ka fito da mutum 999 dukkan su ka ai wuta da su. To sahabbai suka ce, ya Rasulallah, in za a fita a cikin 999, to ai mu kuma ba magana. Sai manzon Allah ya ce a'a. Ya ce to ai ko ya juju da ma juju mu a cikinmu sai sun cinye wannan dubin. Haka manzon Allah ya faɗa, tunda kun ga ya juju da ma juju ai ba musulmai bane. Bal Allah ya ce mufsiduna fil ard, amma suna cikin al'umma Annabi Muhammad. Allah ka kare mu da ganin lokacin su. Manzon Allah ya ce ko su kaɗai ya juju da ma juju sai sun ci dubu. Aka ce a fito da kaso 1000 ma a cikinmu, sai an fitar da ya juju da Majuju za su cinye wannan kasan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai sahabbai suka ce Allahu akbar, suka ji daɗi. Sai manzon Allah ya ce ku tsaya ku ji. Ice fata na, ice shine ku zama ku ne ɗaya kaso ɗaya cikin huɗu na 'yan aljanna. Ya ce shi ne sa raina, ji manzon Allah. Yadda kuka yi kabbaran nan haka sahabbai suka ce Allahu akbar. Ina fatan mun gane. Haka sahabbai suka ce Allahu akbar. To sai da manzon Allah ya ji daɗin da suka ji, sai ya ce ina sa rai ba wai ma ku zama kaso ɗaya cikin huɗu ba, za ku zama kaso biyu, a'a rabin 'yan aljanna. Rabin 'yan aljanna a cikin al'ummata ne, ji manzon Allah. Allah mun gode maka da ka yi mu cikin al'ummar Annabi Muhammad, annabin da ya fi kowanne annabi tausayi. Nan ma sahabbai suka sake kabbara saboda jin daɗi. Sai manzon Allah ya ce ba wai haka ba, ina sa rai za ku zama kaso 3 cikin 4 na 'yan aljanna. To nan ma sai manzon Allah ya ce kwatankwacin ku fa ta fuskar adadi da yawa akan al'ummomin da suka gabace ku. Manzon Allah ya ce kamar baƙin gashi ne a jikin farin sa, ko farin gashi a jikin baƙin sa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta. To kun ga idan muka kallo wannan, to za mu iya gane cewa lallai magana cewa yawa-yawan mutane ɓatattu ne zai zama cewa kanmu ya waye. Saboda ko yanzu misali idan ka ɗauko wa'innan 'yan wutan da ake magana, wa'inda za su zama cikin 'yan wuta bayan waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wannan yanzu kaga in aka ce ma kawai a kwashe musulmai a cikin biliyan 8 da miliyan 300, An kwashe biliyan 2 da miliyan 600. Nawa ne 'yan wuta kenan? Wajen biliyan 6 da wani abu ko? Kaga ko ai ayar Allah ta yi gaskiya. Saboda haka mafiya yawan mutane da kake gani a duniya batattu ne. Kuma akan shiryayyun musulmai, musulman da suke kan shiriya su ma, in ka kwatanta musulman da suke kan shiriya da waɗanda suke ansa sunan musulunci suke kan bata, to kuma adadin musulman da suke kan shiriya su ma 'yan kaɗan ne. In kana so ka gane, duba ka ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Yahudawa sun kasu gida 71, 70, kaso 70 cikinsu duk 'yan wuta ne, in ji manzon Allah. Ya ce Kiristoci sun kasu gida 72, ice 71 a cikinsu duk 'yan wuta ne, in ji manzon Allah. Ice ni kuma al'ummata za ta kasu gida 73, 72 dukkansu 'yan wuta ne. To nan ne sahabbai suka maza suka ce, ya Rasulallah, wanne kaso ne a cikin 73 zai tsira kenan ya zama ɗan aljanna? Sai manzon Allah ya ce, wanne ya kasance akan abin da nake akan shi yau da ni da sahabbaina. Wanne ya zama cewa addinin shi irin na Annabi Muhammadu ne, wanne ya zama cewa addinin shi irin na sahabban Annabi Muhammadu ne. To yanzu kaga a nan gurin kadai ina za ka ɗauko wanne ya ce shehu wane shi ne Annabi Muhammadu? Yanzu yana cikin, yana kan tsarin Annabi Muhammadu? Kaga baya ciki da shi da duk ire-irensa. To ina za ka ɗauko kuma wanne ya ce sahabbai gaba ɗayansu kafirai ne, sun yi ridda bayan mutuwa Annabi Muhammadu? Da wa yake koyi? Waye kawo masa addini? Zai yi wa a ce maka kafiri murtaddi shine malaminka addini? Ai ba wanda ya ga manzon Allah sai ta hanyar sahabbai muka koyi addini. To amma idan ba rashin basira ba da hauka da giyar bata da mutum ya sha, ya za ka kafirta sos ɗin addininka? Idan mutum ya kafirta sahabbai, su waye sos ɗin addinin shi? Su ne. To dama ya cancanta ka anshi addininka a hannun Abu Jahil, a hannun George Bush, a hannun wani kafiri? Zai yiwu? To kaga daga nan za ka riƙa ƙara ganewa. Saboda haka al'amarin ba da yawa ake lissafin shi ba. Al'amarin yanzu idan da za ka shigo Najeriya, musulmai wajen mutum miliyan nawa ne musulmai? To amma kuma duba ka gani, Ahlus Sunna mutum miliyan nawa ne duka duka a cikinsu? Duka duka mutum miliyan nawa ne? So saboda haka ko da yaushe ya zama cewa kar ka sanya yawa ya zama shine wato miqyas, wata ƙa'ida da zaka sa ka ce in ka ga mutane sun yawa a nan, sun fi yawa a nan, to nan ya fi gaskiya. A'a, ana gane gaskiya ne ta hanyar dalili, kuma dalilin shi ma ingantacce. Idan kuka kalli addininmu na musulunci, abin da yake ɗora mu akan shi kenan. Menene? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai gaskiya kake, kawo mana dalili wanda zaka gamsar da mu cewa wannan tafarkin naka shine gaskiya, shine addinin Allah da shi Annabi Muhammadu ya bauta wa Allah, da shi sahabban Annabi Muhammadu suka bauta wa Allah, shine abin da Annabi ya koyar, sahabbai suka koyar. Kawo dalili. To idan mutum ya gaza baka dalili, to suka ce to ina nan akan abin da Annabi ya koyar, akan abin da sahabban Annabi Muhammadu suka koya. Ina fatan mun gane. To kun ga anan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce in yattabi'una illa dhanna, duk yawan nan nasu ba wani abu suke bi ba face zato. In nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustaqinin. Yanzu waɗanda suke bautar gumaka suna da wani dalili da yasa suke bauta musu? Zato suke yi cewa wai gumakan nan za su kusantar da su zuwa ga Allah. Shine abin da Allah yake faɗa, zato suke yi. Waɗanda suka zanto cewa sun riƙi shehunnai a matsayin cewa su ne Masu kama hannunsu su kai su gaban Allah. Sai ya zanto maimakon in suka tashi yin wasu nau'o'in ibadu su yi su direct zuwa ga Allah, sai su riƙa yi ta hanyar wannan shehunnan. Sai a ce, ya shehuwa ne, muna roƙonka ka ba mu lafiya, muna roƙonka ya shehuwa ne, mai yayi tsada a Najeriya, kidnapping yayi yawa, ya shehuwa ne, mun zo kabarinka ka taimaka. Kun ga wannan bauta ce, kuma Allah kaɗai ake wa. Menene yasa waɗannan suke wannan aikin? Wai a zatansu waɗannan shehunan suna da wani matsayi a gurin Allah da in aka gaya musu Allah ya yi mandatin ɗinsu za su iya magance mutane matsaloli. Shi yasa Allah ya ce zato suke bi. To wannan na ɗaya daga cikin ma'anar zato a cikin me? A cikin Alƙur'ani. Idan ka ji kalmar azzannu, zato a cikin Alƙur'ani ta zo, to tana ɗauke da ma'anoni guda biyu. Ko dai ma'anar zato da rashin tabbas irin na kafirai da 'yan bid'a da suke ɗora ibadodinsu a kai, an gane ko? Ko kuma zato da ma'anar yaƙini, an gane ko? Misali, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa alladhina yadhunnuna, menene? Alladhina yadhunnuna annahum mulaq
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ya ce waɗanda suke zaton cewa lallai fa su masu haɗuwa da Ubangijinsu ne, kuma su masu koma zuwa gare shi ne. To a nan gurin in ka fassara kalmar a haka, ka yi kuskure. Yanzu kai kana zaton, kana jin cewa zato kake za ku haɗu da Allah? A nan cikin akwai wanda yake zato yake yi? Akwai wanda baya jin cewa tabbas za a mutu a koma ga Allah? Akwai wanda baya jin haka? To shi yasa kalmar azzannu a nan tana nufin tabbas. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wa'inda suke da tabbacin cewa lallai fa za su haɗu da ubangijinsu. Ai jin cewa lallai za mu haɗu da Ubangiji shi yasa muke iya ƙoƙari, sallolin da Allah ya ce mu yi mu yi, azumin nan duk wahalar da ake sha da rana da wane ne da makamantansu muna yi, saboda tsammanin za mu haɗu, wato yaƙinin da muke da shi kan cewa za mu haɗu da Allah kuma zai tambaye mu abin da ya ce mu bari, muna iya ƙoƙari mu bari saboda yaƙinin da muke da shi akan cewa za mu haɗu da Allah. A waɗannan a cikin Suratul Haqa Allah ya sake kawo mana zato da ma'anar yaƙini. Na Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inni zanantu anni
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Idan aka ba ɗan aljanna takaddun shi na aikin shi, ya karanta ya ga duk inda aka zo sallah take good, azumi good, biyayya ga iyaye good, daina ƙarya good, rashin yin zina good, rashin kaza good, ya ga takaddun shi ya duba ya ga ya ci 85 cikin 100, ai ya san dai ɗan aljanna ne ko? To sai ya fara, wane zo ka gani, zo ka karanta takarda ta ka gani. Kaman ɗan makaranta ne idan ya je aka yi jarabawa, sakamakon jarabawa ya fito ya karɓo, ya ga cewa ya samu me? Ya samu 9 credit, ya samu 6 credit da kuma passes. Yana jin cewa takardar shi dai ta kai ya presenting ɗinta ya nuna wa mutane. Aka ga zai ta nuna wa mutane, ku gani, ku gani, ku gani. To Allah ya ce haka 'yan aljanna za su riƙa displaying na takaddun ayyukansu. To lokacin da suke bayarwa sai su in suka baka ka duba, sai ka ce kai, amma na ji daɗi, sai ai na san dama abin da zai faru kenan, ina da tabbas saboda na yi iya ƙoƙari na. Kenan idan mutum ya yi iya ƙoƙarin shi, tabbaci gare shi, saboda Allah baya zalunci ai. Allah baya zalunci. Ina fatan mun gane. To kun ga a nan gurin, amma sai Allah ya ce nan gurin zato ya zo ne da ma'anar zato, an gane ko? In yattabi'una illa dhann, wallahi yan bid'a zato suke bi. Kun ji na rantse muku. Yahudawa zato suke bi, Kiristoci zato suke bi, duk waɗanda suke bin tafarki da ba na Annabi Muhammadu ba zato suke yi, saboda akwai abin da suke zaton zai yi musu amfani a gaban Allah, zato suke yi. Shi sa Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato. To kuma Allah madaukakin sarki dama ya faɗa ko Yace in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shi ko zato.